بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da karatun Kitabul Hajj daga Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari. Allah Ubangiji ya ƙara masa rahma. Za mu tashi babi na 124. Babun ya yi ma babin bai sa masa suna ba. Kamar yadda muka sani, muna yawan faɗin wannan. Al-Imam al-Bukhari da yawa daga cikin mawallafa. Shi yasa zaka ji ana fifita wasu wanda suke fifita Sahihu Muslim akan Sahihu Bukhari, suna nufin wajen irin kowane babi al-Imam Muslim shi Allah ya taimaka kafin ya bar duniya ya riga ya gama tasmiyan abwab din shi da nazzama su da sauransu. Shi kuma al-Imam al-Bukhari, yanda mawallafa suke talifi, in suka sanya babi to kaman kashkul ne. An san kashkul ko? Kashkul a wajen magabata kaman diary ne, wato wani abu da suke riƙe da shi, duk in wani abu da suke buƙata, dan dai notebook, duk dan wani abu da suke buƙata sai su rubuta a wajen da ya dace da wannan abin. Da sun sami wani abu wanda ya dace da wani abu, kamar dai wanda suka san mawallafa sun san yadda suke, in suka sami abin da ya dace. To saboda haka ya riga ya tsara abin shi, ga littafan da zai kunsa, ga abuwab din, amma bai ma abuwab din suna ba. In ya sami ayan da ta dace sai ya sa ta inda ya kamata, in ya sami hadisi sai ya sa. Mun san kuma tartibin da yake bi, ko inda aya zai fara shi, inda hadisi mu'allak zai iya mama babin suna da shi, zai ce wa qala fulanun ɗin nan da yakan ce haka, sannan ya kawo hadisan shi wanda suke a cikin sharaɗin sa. Don haka zaka iya samun wasu abubuwa din babu, zaka ma ga wani babun, kamar yadda mun wuce su da dama, zaka ga babun ba komai, sai kuma kaga babun an wuce, saboda ƙarƙashin wannan babin bai sami hadisin da zai sanya ba. Ko kuma ka ga an sa babun amma hadisan da aka sa an riga an kawo su a wani waje, sai a kawo hadisin ko tsaraf ɗin shi ko dukansa a wannan babin, kuma haka za a ƙara wani babi a ƙara sa wannan hadisin, domin ba bai san hadisan ba ne, a'a, babu hadisan da suka cika sharaɗinsa. Sai sun cika sharaɗinsa tukuna, to sannan sai ya sa su a cikin wannan notebook ɗin nashi wanda a ƙarshe ya zama Aljami'u Sahih ɗinsa. Da haka wannan babun ɗin ma shi ma kawai babun ya kira, to sai kawo wannan aya, ayar Suratul Hajj: wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud wa adhdhin fi an-nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nudhurahum wal yatawafu bil baytil atiq ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأهلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Iyakan nan. Ko da yake a mafi yawan riwayoyin ma ba ayan zalika wa man yu'azzim hurumatillahi ya tsaya iyakan nan, fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wannan ayoyi ne dai da muka sani na umarni da aikin hajji da kira zuwa ga hajji. Wa izbawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa dhahhir baiti lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud. Wato Allah subhanahu wataala ya ce a lokacin da muka yi ma Annabi Ibrahim umarni, muka tanadar masa, muka yi mashi umarni da muka sanya masa wannan wajen bait din, wannan makanal baiti din. Malamai suna cewa abin da yasa Allah subhanahu wataala bai ce albaita ba, wa bizbawana li Ibrahim albaita, da shi albait abu biyu ne, a makan da mumakkan ɗin, watan wajen da abin da aka aje a waje shine bait ko shine gida. Amma Allah subhanahu wataala, da Allah ya ce haka, to da har bulan da aka yi gini na farko na Annabi Ibrahim da shi ya zama sha'ira min sha'airin lahi, ba za a iya canza wannan bulan ba saboda sashin bait ɗin ne. Ina fatan mun fahimta. To Allah subhanahu wataala sha'irar da ya nufe mu da ita shine wajen. Don haka inda za a rusa masallacin gaba ɗaya, tunda dai wajen na nan.
A ƙara ginawa da wani bulon da wani tobalin da wani ƙasan, shikenan, shine bait ɗin. Saboda manufan shine makanul bait ɗin. Ko mun san maziyan wannan wajen, malamai da yawa sun faɗa, duk da mutane da yawa yana masu wahalan fahimta, amma hakika ce wannan wajen ko masana geography ma ai suna cewa a Sharqul Awsat ko shine tsakiyar duniya, kaman Allah subhanahu ta'ala ya tattaro duniya zuwa nan wajen. Ko yaya kaso dai shine markaz, wato markaz na duniya wannan mantika Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe ta, kuma ya sa wajen ya zama babu komai, dan kar ma a ce da wani dalili. Ga yanan shi ma yana faɗi, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Ba komai a wajen, ba ruwa, ba me ake cewa, ba tsiro, ba komai. Amma Allah subhanahu ta'ala ya sanya wa wajen albarkan da muna yawan faɗi. Nan wajen ne kaɗai ake zuwa a yi tsarabar ruwa duk duniya. Wajen da fa me ake cewa, sahara ne, ba ruwa, me ake cewa, busasshen waje, ba ruwa, ba komai. Amma sai gashi daga nan ne kaɗai a duk duniya ɗan adam ke ɗaukar ruwa jarka jarka yana kaiwa duk duniya. Daga nan ne kaɗai ba gairi zizar in ba a shuka tuffa, ba a shuka komai, waje ne ba wajen shuka ba, amma kuma daga nan ne kaɗai ake zuwa ana jin daɗin sai kai ƙari akan wannan. Nan ne kaɗai wajen da za ka ɗauki kaya ka kai kuma ka sayo wannan kayan kana jin daɗi. Shi kuma liyashhadu manafi'a lahum, albarkar liyashhadu manafi'a lahum din da Allah subhanahu ta'ala ya sanya, sai mutum ya kai kaya, gashi kayan ƙasan shi ne, sai ya je ya sayo a can yana jin daɗi, asalinsa kuma daga ƙasan shi abin ya fito. To haka dai, haka Allah subhanahu ta'ala yake sanya albarka ga abin da ya so. Ya ce Allah tushrik bi shay'a, kada ka haɗa ni da kowa a cikin bauta, kada kai shirka da ni. Wannan shine a umarnin Allah subhanahu wataala na farko ga wato duka annabawansa, rashin shirka da Allah subhanahu wataala, rashin haɗa shi da waninsa a cikin bautansa. Wa tahhir baiti lil ta'ifina wal qa'imina wa ruk'i sujud, kuma ka tsarkake ɗaki. Nan tsarkakewa yana nufin tsarkakewa daga dukkan abubuwan shirka da dangoginsa, wato dukkan wani abu wanda zai zama an nufa ba Allah ba subhanahu wata'ala, to a tsarkake wannan ɗakin daga wannan abin, shine tsarkakewa na farko. Tsarkakewa kuma na zahiri, wannan shi ma abin rakiya ne kuma abin so ne. Ka tsarkake min ɗaki na lit-ta'ifina, ga masu yin ɗawafi, wal qa'imina, da masu yin sallah. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa ɗawafi, ko daga wannan da wasu ayoyin da wasu hadisai afwan, suka nuna cewa ɗawafi shine abin da aka fi so a Ka'aba, ko tunda Allah subhanahu wataala ya kaddamar da shi cikin ambata lit-ta'ifina wal qa'imina, da wanda suke tsaye suna yin ibada a tsaye ko addu'a ko ibada, war ruk'i sujud, da masu dukawa, wata masu yin ibada a tsaye da masu yin ibada a duƙe. Wata rana da daɗewa wajen shekara 20 wani ya tambaye ni wai hukuncin dukawa, ya ce an ce dukawa shirka ne, irin masu tsanantawa ɗin nan, da ka duka wani Allah ka bauta mashi. Na ce shi ai tsayuwa ma shi ma wai ruku'u ne, ce ai tsayuwan ma shi ma haka ne, shi ma tsayuwan shirka ne. Wata tsayuwa irin wannan na alƙa'imina, kamar yadda an rukka sujud ɗin nan, wato ruku'u irin wannan na ibada ba a yi wa kowa, haka irin wannan tsayuwan ma na ibada ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Amma dai wannan kawai wato min babil mizah. Wa rukka'i sujud, da masu dukawa, wato aka ce raka'a shine duk mutumin da ya duka bai kai zama ba, duk wata dukawa da bata kai zama ba ana kiranta ruku'u. Sajid kuma shine duk abin da aka kai goshi ƙasa ko. Saboda haka da masu yawan ruku'u ga Allah subhanahu wataala da masu yawan sujada ga Allah subhanahu wataala. Wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Kayi shela, kayi kira ga mutane su zo aikin hajji. Shine kadai ibadan da gashi ba a iya shi sai da wahala.
Wahala ne tattare da shi, wahalan gaske, wahalan gaske. Amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa ɗan adam da kanshi yake biyan kuɗi, bal ba wai biyan kuɗi ba, har dabara bawa yake. Mun taɓa faɗi ko, ita kaɗai ce ibadar da bawa yake hila don ya yi ta. Allah bai ɗaura mashi bai ɗaura wa kansa. Ko ba wa hajjil baiti liman istata'a Allah ya ce ba, liman istata'a ilai sabila. Duk da dai mun san maganganun malamai akan istita'a, amma dai yanzu dai a wannan zamanin istita'a ai sai kana da kuɗi. Ko in kana da kuɗi ma sai kana da guziri guziri saboda tsarin duniya. A da yes, al istita'a kawai yana nufin rahila da ƙarfin da zaka iya aiki, wasu kuma su ce da abokan tafiya. Wanda yake malaman Maghrib, wato wannan yana cikin abin sha'awa daga malamai, abubuwan da da yawa ba su iya ganewa, wanda ba wanda 'yan karatun sama-sama ba su iya ganewa daga cikin tasarrufat ɗin malamai. A ƙarni na huɗu zuwa ƙarni na biyar, malaman Maghrib da saninsu malaman ƙasan wato al-Maghrib al-Arabi, Morocco, Andalus da sauransu, da saninsu suka daina maganan hajji, suka cire hajji daga cikin sha'air. Ban san ko an fahimta ba. Suka cire. Shi yasa zaka ga Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd da yake a irin wannan lokacin babu kitabul hajji. Saboda a wannan lokacin idan mutum 1000 suka fita za su hajji, da ƙyar mutum 50 za su dawo. Hanya gairu amina, wancan hanyar wanda ake bi ta Sahara, ga ta dai Sahara ne ko yanzu bayan ci gaba in ka shiga irin Mauritania nan ko ka shiga Sahara'ul Kubra, za ka yi mamakin yadda ɗan adam zai iya bin wannan. Da mota ma akwai inda za ku je wallahi Sahara ya rufe motar. Da mota ma, to balle kuma da ƙafa a irin wannan Sahara wanda ba ka da hanyar da za ka gane ta inda ka bi da inda ka dawo in ba kana da baiwan sanin taurari ba. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. In ba kana da wannan ilimin ba, babu hanyar da za ka gane nan shine hanya ko can ne. To kuma sannan sai ya zama da 'yan fashi da namun jeji a hanyar a wancan lokacin, wanda in mutane suka bi ba maganan dawansu. Amma wannan yana cikin mu kuma ni'imomi gare mu, dan wannan yana cikin dalilan da ya sa addini ya zo mana muku. So da haka sai wasu ƙawafilul hajjin suka canza hanya, maimakon su bi ta can sama ta cikin Sahara ta Algeria, ta Libya, a keta Misra ko a tafi, sai suka dawo suna biyowa ta West Africa. Sai sun dawo sai su kewayo ta West Africa, a shigo ta inda ake kira Mali yanzu, a shigo ta irin su Burkina Faso, a shigo ta su Ghana yau, a shigo ta Nigeria da Niger ɗin yau, a kewaya ta Chadi, ta Central Africa, ta Sudan, sai a tafi. To wannan hanya ana kiran shi turuqul qawafil. Sai ya zama dalilin da alkhairai da yawa mu kuma suka zo mana saboda qawafilul hujjaj. To ala kulli halin dai al-istita'a sai da iko ake zuwa aikin hajji. Amma ɗan adam yanzu har yanzu ba ya da abinci, amma sai ka ji ɗana yana Abuja ko yana Ingila ko yana Germany ko jika na ya biya min hajji, tana ta murna da tijuwa. Ko ba haka ba, ko irin wannan, ko ya ta tari manoma a yi noma na shekara 1, shekara 2, shekara 3, a yi ta yi don a samu a biya. Duk da wannan za a iya kiran shi istita'a. To amma a da yawa dai daga wanda ba su da iko yana cikin ibada, sannan an je ma na ɗaya, a koma na biyu, a koma na uku, a koma na huɗu, dan abu mai kyau ne. Amma ina faɗin dai bawa zai yi hila, zai yi dabara don ya samu ya je. Ko sannan kuma da ya gama ibadan zuciyan shi, kafin yana iya zuciyan shi yana Madina ko Makka, yana kosawa. Wani ma tun daga nan yake fara zubin na adashen komawa, saboda wa'adhin fil nasi bil hajji, saboda kira ne da kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tuka rijalan, za su zo maka a suna masu tafiya a ƙasa. Wato ina son maganan wani abu ne, ban san ya zan faɗi ba. Wato akwai wata ƙa'ida, saboda kaga ana an ce ya tuka rijalan, za su zo maka suna tafiya a ƙasa. To shin zuwa aikin haji a ƙasa kenan aka fi so a yi shi? Ko Allah ya umarni da a yi a ƙasa kenan? Kamar can wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli Misali, saboda mun san ka'idan mafhumul mukhalafa ko ya tuka rijalan, to fa kaifa man lam yati rajilan, duk da wa ala kulli dhamirin na'am min kulli fajjin amir. To action an fi son a zo rijalan din ne. To anan malamai suna magana akan mashhurus sifa ko abin da ba a nufa ba na sifantawa. Saboda haka baya cikin abin da za a ɗauka sharaɗi ne sai shi. Wannan kuma yana cikin daqa'iq na wato istikhrajul ahkam, da yanda ake fitar da hukunce-hukunce da yanda ake gane su a cikin nusus, wanda dole sai mutum yana da rabo a cikin ilmul usul sannan zai iya gane wannan. Shi kuma rabo a ilmul usul sai da rabo a cikin sanin harshen Larabci. Shi yasa malamai suke cewa inda da sharaɗi ɗaya kawai na fahimtar addini, sharaɗi ɗaya, a ce menene sharaɗi ɗaya da dole sai da shi za a fahimci addini, shine harshen Larabci. Ba wani sharaɗi wanda ya kai shi muhimmanci, fahimtar harshen Larabci, domin duk yanda ka kewaya, shi yasa ba yanda za a yi ka zama malami baka san Larabci ba, ba zai yiwu ba. Sai dai ka fahimci addini gwargwado, ka dan sami fahimtar addini, amma dole dan mutum ya zama malami sai ya san Larabci, saboda akwai asrar ɗin lugha wanda daga su ne kuma ake iya istinbatul ahkam. Al-Imam al-Ghazali yana cewa ilmoma uku su ne sharuɗan sanin addini da ijtihadi cikin addini: sanin ilimin hadisi, sanin ilimin harshen Larabci, sanin ilimin usulul fiqh. Razi ya maimaita wannan maganan, ya ce ilimin usulul fiqh, amma al-Imam Shaukani ya tattara, wani waje ya faɗi uku, wani waje kuma kawai ya ce a ai kawai gaba ɗaya lamarin yana kewaya akan sanin harshen ne kawai. Da yawan shi ma Razin ya faɗa. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci fahimtar wannan, domin ƙa'idoji ne da ƙa'iq ne muhimmai wajen fahimtar addini. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amir. Haka kuma akan dukkan wata dabba mai matsatsen ciki, wato dai irin alaman tafiya, mai yawan tafiya kenan. A yatina min kulli fajjin amik, wanda suke zuwa da dukkan irin hanyoyi a masu takurarrun hanyoyi, irin tsakanin sha'ab kenan, na tsakanin duwatsu da sauransu kenan ko. Wato yana nufin dai suna bibiyan hanyoyi, sun san hanyoyi, suna bin duk hanyoyi masu wahala don su iso a zuwa wajen aikin hajji. Liyashhadu manafi'a lahum yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am, domin su halarci amfani gare su. Amfani shine sauran amfanonin da kaga saboda wani hikima na Allah anan ya kaddamar da mali yashhadu manafi'a lahum har akan zikiri din, wato su siyayya, su siye da sayarwa, wannan ya amfana da wannan, su amfana da sanayya da juna, su amfana da kasuwanci da juna da sauransu. Allah ya kaddamar da shi har akan zikirin, duk da muhimmancin zikiri mun sani shine dalilin ma shar'anta hajjin ko. Don haka babu illa ko kaɗan, bal abu mai kyau ne alhazai su riƙa saye da sayarwa. Yau da safen nan aka kira ni ana tambaya wai yaya hukuncin wanda suka tafi umra suka haɗa da ɗan yin sayayya na kasuwanci da me da sauransu. Abu mai kyau ne, yana daga cikin kuma manufan ma aikin hajji, kuma abu ne da ma ya wajaba hukumomi na Saudi Arabia su muhimmanta shi. A ce ma an cire tax ma, ba adalci bane sanya tax ma ga alhazai a lokacin aikin hajji. Ya kamata a ce an ɗauke kowane irin tax, kowane alhaji ya kawo abu, illa dai kawai ya zama akwai riƙaba na meye abin da mutum ya kawo, abin da zai cutar ne ko ba zai cutar ba. Ba kamar yanzu yadda yake faruwa ba, ana kau da kai akan masu shiga da taba. Na shiga Madina, shiga na na ƙarshe, hankali na tashi, ban san kila sai da na zubar da ƙwalla ba. Daga Kano na je, shiga na na ƙarshe Madina. Allah ya yawaita mana shiga. Lallai lallai fiye da rabi, ba zan ce duka ba, ba zan ce 90% ba, amma fiye da rabi na waɗanda muka je da su gaba ɗayansu suna ɗauke da taba. Fiye da rabi jakunkunan su cike da taba ne, kowa taba ce a jakansa maƙe, har da wanda ma fiye da taban, amma dai taban akalla fiye da rabi, maza da mata, taba ce za su je su kai su sayar. Su kuma da yake hukumomin jamarik ɗin, ina ganin suna ɗan ɗaga ƙafa ne akan taba ɗin, saboda haka haka suke shiga da ita. To kaga wannan fitina ne, ba irin abin da ake nufi ba kenan. Abin da yake na amfani kasuwanci wanda zai da muna ƙanana muna zuwa umra, mun san goro ne ake yi, yawanci da goro ake shiga. Ko mu an sha an yi ana yawan bamu goro, in ka shiga da ɗan huhu huɗu, biyar, shida, sai ka fitar da kuɗinka na umra. To amma yanzu taba, taba, wal iyazu billah, akwai ban tsoro. To.
Amma ban da wannan dai, sauran kasuwanci akwai abubuwa da yawa waɗanda mu muna yi a ƙasanmu, 'yan wasu ƙasashe suna amfana da su, suna buƙata. Mu je mu ƙarfafi junanmu ta hanyar kasuwanci. Kowa ya kawo kayan ƙasan shi, shine liyashhadu manafi'a lahu. Kowa ya zo irin yadda da ake yi a Mina. Duk wanda suke zuwa hajji shekara 20, 30 sun san wannan. In an zo a wajen Mina ɗin nan, kowa za ka ga, musamman in ka je wajen khiyam ɗin 'yan Kano da 'yan Senegal da wasu dai ƙasashen Afirka, 'yan Ghana, za ka ga an baje koli. Har mu muna ɗalibai muna zuwa da mis daga Masar, mu ma muna zuwa da namu koli. Haka duk za a baje, kowa wannan ya saya wajen wannan, wannan kuma in mun sayar da namu, mu ma za mu saya nasu, za mu saya na wasu mu kai mu ma ƙasar da muke rayuwa. To wannan yana cikin manufofin aikin hajji, a amfana da juna a kasuwanci tsakanin irin free trade a tsakanin ƙasashen musulmai, tsakanin alhazai musulmai da junansu. Amma abin bakin ciki yanzu, maimakon manafi'a lahum sai zama manafi'a li'a'da'ihim, kamar yadda ake faɗi. Ban san gaskiyar shi ba, Allahu alam, amma an ce ƙasan Isra'ila tana cikin wanda ta fi amfana da dukiyan da alhazai ke shigarwa, wato ta hanyar kamfanoninta da abubuwan kasuwancinta. Amma dai ban san gaskiyan wannan ba. Zai yi gaskiya ne, zai yi ba gaskiya ba ne. Da dukiyan masu kuɗi Yahudawa wanda suke biyan Isra'ila wani abu daga wannan dukiyar nasu, kamfanoninsu kenan, sawa'un na hotels ne, sawa'un na kayan ciye-ciye ne da sauransu. Wanda kaga inda za a yi abin da ya kamata, ya kamata a ce ba wani hotel mai hannun wani musulmi a jarinsa a cikin duk hotels ɗin da suke Makka da Madina. Duk wani hotel wanda da hannun wanda ba musulmi ba a jarinsa, I discourage. Ba wani wajen cin abinci na wanda, duk da dai alhamdulillah an yi ƙoƙari a nan, irin su Albaik ɗin nan da sauransu, wanda na zalla na musulmi ne, kuma an yi su ne dama dan su countering waɗancan irin su McDonald's da sauransu. An yi ƙoƙari ba shakka. To amma a ƙara ƙoƙarin a haramta ma waɗancan ɗin. Duk yana cikin ma'anar liyashhadu. Kuma a buɗe ma 'yan wata ƙasa, kada ya zama 'yan Saudiya ne kaɗai suka fi amfana, a buɗe ma duk 'yan ƙasashen musulmi, kowa ya shiga a kasuwanci, a amfana da juna. Wannan yana cikin manufofin aikin haji. Kuma ba ƙasar ba ta buƙatuwa da ko ma cinikayyan da za a juya kuɗi, ita ƙasar abin da za ta samu ya wadatar da ita. Wannan dai ana ta nema. Lallai na san wani minista a cikin ministocin Najeriya wanda ya ta ƙoƙari lokacin yana ministan kasuwanci akan wannan. Kuma akwai hanyoyi da yawa da za a tabbatar. Kwanan nan wasu ka zo min, suna Turai ne su, amma abin da suke yi don su karfafi 'yan uwanmu na Palestine, gidajen Palestine wanda suka rushe na Gaza da sauransu, to matan da ke ciki sai su riƙa ɗan sassaƙa abubuwa, ɗan sarƙan wuya, ɗan khimar da sauransu, sai su su saya da daraja ƙwarai. Misali, idan ainihin kuɗin shi ₦100 ne, sai su karɓa, sai su je su yi auctioning a Turai, sai a sayi shi kamar ₦2,000 ko 5,000 ko 10,000, sai su aikawa mutanen wannan kuɗin. Wannan hanya ne da za a ƙarfafi juna. Irin wannan hulunan da muke yi, sun yi irin wannan ga 'yan Najeriya, suka zo suna sawa ana ɗinka masu riguna, ba dan suna buƙata ba. Dan irin aikin hannu ɗin nan da mata za ta zauna wata ɗaya tana yi, ta gama a bata 2,000 ko 3,000, sai su yi, sai su saya kamar 100,000 wajen matan. Akalla ta ji cewa ba kyauta aka yi mata ba, sadaka aka bata ba, a kashe mata ma'ul waje ba, sannan kuma an ƙarfafi sana'anta. Sai su kuma su ɗauka su je su kai Turai ɗin su yi auctioning, su sayar da shi da daraja. To duka dai irin waɗannan abubuwa yana cikin liyashhadu manafi alahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Su ambaci sunan Allah, ismallahi, sunan Allah. Kuma ka san dai Allah bai da sunan da ya wuce Allahu, ko? Shine ismullahi mafi girma. Dan haka ambaton sunan Allah, duk abin da aka hada da wannan sunan an hada ne dan sifantawa. Dan haka wannan yana cikin hujjojin da malamai suka yi amfani da shi da yawa a cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wataala ya ambaci su, Allah subhanahu wataala yana cewa ambaci sunan Allah. Saboda haka ambatan sunan Allah ba zai zama bid'a, ba zai zama abu mara kyau ba. Zai yi hai'an da aka yi ambaton ya zama an yi kuskure, a gyara hai'a din, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ya ji ana ambato ba da tsari ba, ya ce arbi'u ala anfusikum ko fa innakum la tad'una asamma wala abkama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fi ayyamin ma'lumat, Al-ayyamul ma'lumat sune ayyamun nahri ko alama razaqahum min bahimatil an'am. Wasu kuma su ce ayyamul ma'lumat sune wannan ayyam din guda 10 farko din, al-ashrul awail min dhilhijja. Alama razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da Allah ya azurta su na dabbobi, watan dabbobin hadaya kenan, namun abin da ake yin hadaya da shi. Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci daga ciki kuma ku ciyar da mabukata wanda suke cikin talauci, suke cikin kunci da bukata. Wanda shine manufa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da wani shekara da mutane suka zama suna cikin kunci da rashi, cewa kada ma a iddikharin wannan naman hadaya din. To ku ci daga ciki, ku ciyar da mabukata. Thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nudurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Sannan kuma bayan nan su cire ƙazantan da ya ta'allaka da jikinsu, wanda yake wannan ƙazantan a farko sashi ne na ibada a wannan lokacin, don kar a yi bambanci, kada ya zama mutane suna bambanta, kuma kada ka shagala da wato har jikinka ma ana son ka manta da shi, domin kamar yadda muka sani aikin hajji gaba ɗaya khurujun anin nafsi ne wal kauni ko lil istigraq fi shuhudillahi subhanahu wa ta'ala, wato fita ne daga cikin inniya. Dan haka shi yasa har ƙazantan ma ba a ce kai ta kula, ka sa turare, ka gyara gashi, kai kaza, kawai ya zama abin da kake ciki ya shagaltar da kai daga wannan. To bayan nan kuma in ka yi tahallul, to shikenan, liyaqdu tafasahu, gashin da ya tattaru a wuraren da ba a bari a ciccire, a yanke farce, a yi kaza, a yi wanka da sabulu, a sa turare, duka min qada'u tafath. Wal yufu nudurahum, kuma su cika alƙawurran su na nazar da suka yi na ibadu, kaman yanka da sauransu. Wal yatawafu bil baitil atiq, sannan kuma su yi dawafi da al baitul atiq, watan kaman a ce tawaful wada' kenan. Dhalika wa man yu'azzim hurumati llahi fa khairul lahu inda rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan duk mutumin da ya girmama abubuwan da suke haramtattu na Allah, watan an ce har muharramun, abin da Allah yake girmamawa. Ka san akwai shi harrama ko hurrima ko haruma yana da ma'ana biyu. Akwai ma'anan shi na girmamawa saboda ɗaukaka. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum, haka wannan ana nufin girmamawa, muharramat shine in za a ambace shi a masdarinsa za a ce hurma, hurma girma kenan da ɗaukaka. Shi kuma akwai haramci na ƙasƙanci, kaman zina, kaman sata, shi ma muharram ne. Shi kuma in za a ambace shi masdarinsa za a ce hirma, hirma bi kasril ha. Shi kuma abu ne kaskantacce, wato abin da Allah ya haramta, kaskantattun abubuwa. Akwai abin da Allah ya haramta saboda ɗaukakansu, ko annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. To anan kaga ummahatul mu'minin muharramatun lisharafi wal izza wal azama. Wa uhilla lakum al an'amu illa ma yutla alaikum. An haramta, an halatta muku watan cin namun dabbobin gida, al'an'am dai ga sunan, illa ma yutla alaikum, sai abin da aka karanta muku na cewa ba a yadda ku ci ba, a kaman naman jaza'us said kenan, a da na fidiya haka. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Ku nisanci abin da yake na ƙazanta daga gumakai. Wato wannan an sifanta su ne, ba ana nufin akwai wanda yake ba ƙazantacce ba lalataccen ba. Kuma ku nisanci faɗin zuur. Allah ya kare mu. Babu ma ya'kulu min al-budni wa ma yatasaddaq. Wato wannan babin yana magana akan abin da mutum zai ci, saboda fakulu min hawa at'imul ba'is al-faqir, ga can an faɗa. To menene zaka ci a ciki, kuma menene zaka yi sadaka da shi? Wa qala Ubaidullah bin Umar bin Ibn Umar al-Umari kenan ko, akhbarani Nafi'un an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma la yu'kalu min jaza'i as-sayd wan nadhri wa yu'kalu mimma siwa dhalika. Wa qala Ata'un ya'kulu wa yut'imu min al-mut'a.
Wato Ubaidullah ya ce Nafi ibn Nafi ya bashi labari, Maula Abdullahi ibn Umar, cewa yana cewa la yu'kalu min jaza'i saidi wan nazri, wato ba a cin jaza'u said, a naman da yake jaza'u said ne, wan nazri kuma ba a cin naman da yake na nazr ne, haka kuma ba a cin naman da yake na fidiya ne. Wa yu'kalu mimma siwa zalika, duk da ya ce wa yu'kalu mimma siwa zalika saboda ya shigar da kawai fidiya cikin nazr ne, amma ba haka ba nazr fidiya ma ba a ci. Amma wani waɗannan duka mutum zai iya ci. Fakulu min hawa atimul ba'is al faqir, kaman hadaya misali, na hadayatu tamattu da sauransu, wa hadiyut tamattu. Wa qala Ata, Ata ya ce ya'kulu wa yut'imu min al mut'a, zai ci kuma ya ciyar daga wannan, yana daga cikin mut'a, wato yana daga ko daga naman mut'a din ko yana cikin mut'a din, amma dai ana nufin daga naman hadiyut tamattu. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج قال حدثنا عطاء سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما يقول كنا لا نأكل من لحوم بدننا فوق ثلاث منن، فرخص لنا النبي صلى الله عليه وسلم فقال كلوا وتزودوا، فأكلنا وتزودنا. قلت لعطاء أقال حتى جئنا المدينة؟ قال لا. Wato wannan hadisin ga nan daga Musaddad ibn Musarhad, daga Yahya ibn Sa'id, daga Abdul Malik ibn Jurayj, ya ce Ata ya bashi labari ya ji Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa kunna la na'kulu min luhumi budnina, mun kasance ba ma ci daga naman budn. Budn shine raƙumi, wa ulhiqa bihi albaqar, watan dai naman abin yankan mu na hadaya ba mu ci saboda mun yanka ne don Allah, don haka ba mu ci daga ciki. A fauka salasin, afwan, ba su ci fauka salasin, ba rashin cin da farko, ba su ci fauka salasin, wato akan ƙari akan kwanaki ayyamul tashrik al-thalatha, su ne ayyamu minan. Farakhasa lana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya mana tarhisi cewa mu ci din. Fa qala kulu wa tazawwadu, yace ku ci kuma ku yi guziri, ba komai. Fa akalna wa tazawwadna, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani shekara na farko, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir, ya hana su ci ko yace duk wanda ya imani da Allah kada ya yanka abin layyan shi ya rayu gari kwana na uku kuma yana da wani abu na saura, bayan kwana na uku yana da sauran wani abu a ciki. Saboda haka sai ya zama duk wanda yake da komai ya fitar. Amma shekara ta kewayo suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bana ma kaman bara, sai ya ce a'a, yanzu za ku iya ku bayar, wato ku ci kuma ku iddikhari. To sai dai a nan shekara ta kewayo an yi ta maganganu, yaya me ake nufi da shekara ta kewayo? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hajji ɗaya ko a cikin musulunci, wato da sahabbai, ita ce kuma hajjatul wada. To malamai suka ce na farko ɗin kila ana nufin Hudaybiya ne, shekara ta kewayo kuma ba dole wai shekara ɗaya daidai bayan nan ba. Wasu suka ce a'a, shekara ta kewayo ana nufin shekaran da ya sanya Sayyidina Abubakar Amirul Hajji, ya aiki Sayyidina Umar a matsayin mai wakiltansa, mai kuma isar da sakonsa, Sayyidina Ali afwan. To shine wanda suka tambaya din, wallahu alam. To saboda wannan halin da ake ciki na dafa, wato irin dai yanayin da ake ciki yanzu galiban a ƙasashenmu, da mutane suna cikin halin kakanika, duk da yake abin yana ɗan sauƙi, amma ban san sauƙin daga sabawa da rashin ne, ko daga an yi noma ne an ɗan sami hatsi, ko a rayuwar ce da gaske take yin sauƙin, ban dai sani ba. Amma dai ruɗewan da aka yi wata 6, 7, 8 da suka wuce yanzu kamar ya ɗan sauka, amma na fi zaton an saba ne, ya bi jiki ne ko? Ya Allah, Allah ya gyara mana. Akwai ban tsoro gaskiya, akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Allah ya gyara mana, Allah ya ɗauke. Kuma wannan shine abin da zai sa kuma har a haka sai ka riƙa jin an sami wani da rumbun hatsi Ko kila ma hatsin an tanada don rabawa talakawa ne, ya je ya ɓoye, ko an bashi haka dai, ko kuwa ya aje yana jira ya tsada ya siyar, kuma ana ta masu fatawa da halaccinsa, suna ta neman dole dole sai an yi masu fatawa cewa iddihari, me ake cewa ne, ihtikar na abinci a irin wannan yanayin ya halatta. Wanda kuma in ma da yanayin da ake nufi da haramcin ihtikari shine wannan yanayin da al'umma take ciki yanzu. Illa kawai daga cikin manyan complaint din shine in ba su sayan ba, wasu na zuwa su saye su mai da shi wajen su, kuma daga baya su dawo mashi su da tsada. To ku ne za ku yi ƙoƙari ku regulating kasuwanninku. Wannan yana cikin dalilan wannan majalisar unguwa da muke ta magana ko in kasuwa ma suna da irin wannan majalisar, ko gwamnati bata yadda ba za su tabbatar da abu. Wato abin da nake so mu fahimta fa, al'umma ita ce gwamnati. Al'umma ita ce gwamnati. Idan al'umman waje suka taru suka ce ga yanda suke son su tsara abubuwansu, matukan abu ne da bai saba da shari'a ba, ba wata gwamnati za ta zo tilasta su ce dole sai an yi sabanin haka. Don haka in kasuwa suka ce to shikenan, mu kasuwan nan ba wanda zai fita da fiye da tiya 5 na hatsi ko fiye da buhu ɗaya, shikenan hakan za a yi. Duk wanda zai siya sai wanda muka tabbatar mai buƙata ne zai je ya ci shi da iyalinsa ne. Ba wanda zai tilasta sabanin haka. In kuma ya saya mai buƙata din ya koma gefe ya siyar, wani ya ba su kuɗi suka zo suka suna siyan mai suna koma, ya rage nasu. Shi ma inda hanyar da za a takaita wannan din, a bi hanyar da za a takaita, ba abin da ba zai yi ba. Amma dalilin wai wasu suna yi bai taɓa zama dalilin da shari'a, kamar riba ne a ce to shikenan yanzu mu'amala ta zama dukkan a duniya, yanzu mu'amala ba ta tsayuwa a bankuna da kamfanoni sai da riba, don haka shari'a ta ɗan sassauta akan riba. Kaga wannan duk da dai muna yawan magana akan umumul balwa da sauransu, amma halat istisna'iyya ne, ba a gina shari'a akan halat istisna'iyya. Ina fatan mun fahimta. Wannan ka'ida ce muhimmiya, ka'ida ce muhimmiya da muke buƙatar mu fahimce ta da kyau. Kaman maganan da na ji tana ta yi wa wasu mutane daban ne akan maganan da na yi kan kiɗa. To, akwai halat istisna'iya, wani yanayinsa kaza, wani yanayinsa kaza, ko wani makaminsa kaza, wannan baya da tasiri a cikin hukuncin shari'a. Ina fatan mun fahimta. Baya da tasiri a cikin hukuncin shari'a. Allah ya taimake mu. Don haka wannan majalisun unguwanni ɗin za su taimaka matuƙa wajen wato tsara irin waɗannan abubuwan. Kulu wa tazawwadu fa akalna wa tazawwadna. Qultu ya Ata aqala hatta ji'na al-Madina. Yace Jabir ibn Abdullah, shi mai riwaya ya tambayi, wato Ibn Jurayj kenan, Abdul Malik ya tambayi Ata ibn Rabah, yace a shin Jabir ibn Abdullah ya ce sai muka ci muka yi guziri har muka iso Madina, duk da ba a hana isowa a iso Madinan ba, domin kawai kulu wata zawwadu shikenan mutlaq ne. Shi kuma mutlaq idan an ambace shi, in ba an sami abin da ya ƙayyade shi ba, to babu abin da zai sa a ce a'a wata zawwadu zuwa waje kaza. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwadu, ku yi guziri, to shikenan har sai an sami abin da ya taqyidin wannan itlaqin. Ina fatan mun fahimta. To kafin a ce a'a zuwa lokaci kaza. To amma dai shi Ata, shi Abdul Malik ya yi tambaya a nan dan ya sami itmi'inanin zuciya kuma ya sami ƙarin ilimi. Ya ce har muka zo Madina muna ci din, watan tazawwadna har muka iso garin Madina mu cika ci kuma a garin Madina. Ya ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce haka ba. A Jabir ibn Abdullah bai ce akalna tazawwadna hatta atainal Madina, ya ce mun ci mun yi tazawwud. Wallahu a'lam. Da yake mun daɗe ba mu yi karatu ba, kuma kila akwai tambayoyi, za mu haƙura haka nan, duk da akwai sauran hadisai biyu a babin, hadisi ɗaya afwan, amma dai za mu haƙura. A insha Allah sai mu bar abin da ya rage minti 15, 20 dan tambayoyi. Allah ya taimake mu. Amin ya rabbi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, game da maganar da kake na maganar wannan zaure da ake magana.
Zauren unguwa?
Eh.
Kai ka gyara daga majalisa kuma ka fi samo kalman daidai.
Shawara nake so in ba da.
Na'am.
Idan zai yiwu,
Na'am.
me zai hana ka zama jagora akan wannan al'amari, mu yi kaman abin da ake yi na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama na The Message.
Na?
The Message.
Na'am.
Mu yi kaman wannan. Ma'ana A yi wani draft a rubuce.
Da kyau.
A aika garuruka.
Da kyau.
Da majalisun da ake zaton za su iya bamu goyon baya.
Da kyau.
Ko ba za su bamu ba. Da dalilai. Ba mamaki mu samu yadda muke so ta wannan ɓangaren.
Allah.
Misali, kamar Kano, muna da kwamiti na shura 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 da yawa. Muna da zauren sulhu da yawa. Kusan kowace unguwa akwai zauren sulhu ba ƙasa da biyar ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yawan ne dai kila zai iya zama illa.
Ƙwarai. Na'am. To shine nake tunanin idan kamar yanzu alal ga misali, kamar yadda nace Kano, idan an yi draft ɗin, a aika ma abin nan shugaban 'yan Hisba na Kano. Shi kuma a bi shi ya taimaka, shi kuma ya rubuta ko ya kira 'yan kwamiti ko da mutum ɗaya ɗaya ne daga kowane zauren sulhu na Kano na unguwanni. Ya zauna da su ya saida musu wannan idea ɗin. Na san wannan Kano kenan.
Da kyau.
Ba mamaki a Kaduna, Zaria ba za ka rasa mutum ɗaya biyu da za ka sa a gaba su yi wannan ba. Ba mamaki a Yobe, ba mamaki a Maiduguri, a jihohin nan na Arewa. Idan har muka samu wannan ɗin ya tabbata, to zai iya fantsama ya shiga ƙasar gabaki ɗaya. Kuma ina ganin za a sami yadda ake so.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai shawara ce, ban san yadda za ka ɗauki abu ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Lallai draft an fara aiki a kansa. Zan iya cewa an yi muswaddan sama kuma a wanda suka yi aikin suna nan da niyyan za su gayyace mu mu zauna tare mu bitan shi. Shugabanci ni ba zan yi ba. Inda ma ni za a ce ina da haƙƙi in ba da shawarar shugaba, sai in ce kai mai magana na maka mubaya'a ka zama shugaba, kuma ni wallahi zan zama memba mai biyayya insha Allah. Ni ba zan yi shugabanta ba, amma zan zama memba a cikin wannan abin. Kuma in Allah da zan zama mai biyayya, kuma kana da vote ɗina, ka sami ƙuri'a ɗaya already na mai goyon bayan ya shugabanta, ka shugabanta. Wannan kenan. Kuma alhamdulillahi, shugabanmu da muka zauna tare da shi a karatunmu na ƙarshe, daga ranar ba mu ƙara zama ba, da kansa ya yi aikin wannan draft. Kuma abin sha'awa, dama kamar yadda ka faɗi yanzu, ka ce Kano suna da zaurukan sulhu, suna da kaza, abubuwan da za a ɗan ƙara da za mu iya ma ɗan ƙarawa akan abin da akwai shi a garuruwa da dama ba yawa, abu kaɗan ne, wasu ma suna fiye da abin da mu muke tunani ɗin. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yanzu misali kamar Katsina, gwamnatinsu kamar arashi ake cewa ko coincidence, gwamnatinsu muna wannan tunanin, su ma suna can suna aiwatar da abu makamancin haka. Tsarin kamar sun ga abin da duk muke faɗi, ko mu kamar mun ga abin da suke tsarawa. Bambanci kawai su da sunan gwamnati suke yi, ni kuma a ra'ayina ban yadda gwamnati ta shigo ba. Bari in gaya maka dalili na ɗaya. Ka san kamar yadda nake cewa malamai kar su shiga siyasa ba a ganewa. Bari in faɗa maka dalili na ɗaya na ban yadda gwamnati ta shigo ba. Idan gwamnatin da ke mulki ta APC ce, sai ta shigo ta sa hannu cikin tsara wannan abin. Idan za a yi zaɓe, automatically wannan majalisun sun koma wasu tools na campaign, ko sun ƙi ko sun so, na gwamnati mai ci, ko tana daidai ko ba ta daidai. Mu kuma muna son su zama sun girmi gwamnati ne wannan majalisun. Su ne za su riƙa cewa wane ya mana daidai a zaɓe shi, wane bai mana daidai ba 'yan unguwanmu kar ku zaɓe shi, ga kuma dalilanmu. Ya yi mana abin da muke so muna so, bai mana abin da muke so ba ba mu so. Amma in suka zama gwamnati ce za ta zaɓi waɗanda suke so, sannan kuma ita gwamnati ba wai muna sukan gwamnati ba ne, amma dai kai ka san gwamnati tana da ma'aunanta, bambanci da ma'aunai na mujtama. Ko? Tana da ma'aunanta, tana da irin mutanenta wanda suka bata gudunmuwa wajen campaign. Definitely in ta zo za ta yi majalisun unguwanni, su za ta sa a gaba. Wanda bai bada gudunmuwa ba ko ya zaɓi wata fati daban, ba za a yi da shi ba, sai dai ya hango daga nesa. Ko ba haka ba?
To ire-iren waɗannan abubuwan mu muke gudu, muke ganin bai kamata ya zama gwamnati ce ta jagoranta ba. Ita ma gwamnati ta shigo a matsayin stakeholder, amma ba ita za ta shirya, ta aiwatar, ta kula da gudanarwa da budget da komai na waɗannan majalisu. A'a, su zama independent daga gwamnati. Maganan cewan a bi gari gari, ina shirye, ina shirye kuma in Allah ya yarda duk in za a tafi, in dai dalilin da zai hana bai fi ƙarfi na ba, zan tafi tare da ku. Insha Allah ina ciki, amma dai ni bana so in zama a sa ni a gaba cikin irin wannan, dan dalilai wasu wanda suke personal ne, wasu kuma wanda za a iya fahimta. Ma mutanenmu sun iya saurin labeling, sun iya saurin su ma abu, ka san kwakwalenmu takurarru ne, saboda haka muna kallon abu daga ma'aunai takurarru. To mutanenmu sun iya nan da nan sai su ce wannan na wasu ‘yan wani abu ne, ‘yan wasu sashin al'umma ne, shikenan ‘yan wani sashi ma sai su fara tunanin yin nasu. To amma in ya zama wato wanda aka sa a gaba bai keɓantu da wani ɓangare na al'umma ba, to ƙila zai fi sauƙin ya iya jagorantar abu kuma a iya samun nasara. Duk da muna iya ƙoƙari mu zama mu ma wato hammin musulunci yana gaban kowane hammi a gabanmu. Muna fatan Allah ya datar da mu akan haka.
Assalamu alaikum.
Na'am, ranke daɗe.
Kuma ko da yake tambaya ta kafin haka, akwai ƙari kuma, in wata gwamnati ta zo kuma sai ta rusa ta sa ita ma nata kuma.
Sosai, in wata gwamnati ta zo ita ma wanda ba ta saba da wancan, to suke rusa sarakuna. Yan sarakuna da limamai da sauransu duk ba suna cikin garari ba? Da wata sabuwar gwamnati ta zo wacce take ganin wancan sarkin, duk da ba mu goyon bayan sarakuna suna shiga cikin harkan siyasa, musamman kai tsaye a zaɓi wani ko kar a zaɓi wani. To amma ta zo, to amma abin da zai sa zai zama ma sarki dole, ai sarkin ƙarƙashin gwamnan yake. So gwamnan da ke ci zai tilasta sarkin ya masa campaign. Sannan kuma aka yi campaign, in wata gwamnati daban ta hamɓarar da wannan, shi kuma sarki ya shiga garari. In bai hankali ba, ko dai ya zama mare alƙibla, ko ya zama yana ta faɗa da gwamnati sabuwa da aka kafa. Don haka shi yasa muke son sarakuna su nisanta. Misali zan baku, me yasa nake cewa malami kada ya shiga siyasa. Shin wajibin malami ne ya faɗi gaskiya a koda yaushe? Shin malami zai iya faɗin gaskiyan da yake ba maslahan fatin shi ba? In ya hau duro zai campaign, zai iya cewa, "Eh, mun yadda fatin da ta gabata ta fi mu gaskiya waje kaza da kaza, ko ta yi kaza da kaza da ba mu yi"? Ko ko wajibinsa ne ya condemning ɗaya fatin, ya ƙarfafi fatinsa? Shin wannan ya dace da malami saboda Allah? Wai in an ce kar malami ya shiga siyasa, sai mutane su fara kawo misalai da magabata, Sayyidina Abubakar da Umar. Kai kana ganin wannan jagwalgwalan Sayyidina Abubakar da Umar suka yi? Yawancin ko masu faɗin wannan, in ka tambaye su me hukuncin demokradiyya ma, za su ce maka haramun ne ko lalura. Yawancinsu. Sai kuma an magana, sai mu dama siyasar da muke nufi, ai wannan ta demokradiyyar muke nufi. Ba mu nufin siyasan gudanar da al'umma. Sai mutum ya tsalle daga almafhumul shar'i zuwa almafhumul lughawi lokacin da yake son abu ya masa maslaha, ya hidimta wa maslahansa. Ai ba haka ba ne abin. Lallai, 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 abin da muke nufi kenan. To kaga wannan ma dalili ne kamar abin da yanzu barista ya faɗi. Don haka muna fatan irin wannan zauruka na unguwanni su zama ba su da alaƙa kai tsaye da gwamnatoci da siyasa. Ya zama al'umma ce za ta kafa abinta kuma za ta bibiye abinta. Kuma abin ya wuce da yawa daga tasawur ɗin mutane. Wani ya kira ni, kila ma yana nan a nan yanzu, yana ta murna sun kafa nasu har sun fara tara kuɗi. Maganar ba ta tara kuɗi ba ce. Ba ta tara kuɗi ba ne, ta girmi maganan wani tara kuɗi, wani kaza da sauransu. Mutanenmu suna da saurin tunanin komai ba zai yi ba sai da kuɗi, da an taru a fara tunanin kuɗi. Ya kamata mu girmi wannan tunanin. Mu koma tunanin yin abin da ake yi da kuɗi. Kuɗi wasila ce kawai. Wasila ce, wato means zuwa wata gaya. Za ka iya isa zuwa ga wannan gayan ta hanya 10, ba hanyar kuɗi ba. Zato muke yi sai da kuɗi. Kuɗi sau da yawa ya fi zama dalilin rusawa akan dalilin haɗawa. Sau da yawa ya fi zama dalilin rabawa akan dalilin haɗawa.
Muna taro da 'yan Qafilatul Mahabba kwanakin nan. Daga cikin abin da na so faɗa musu ban iya faɗi da hikimar, ban sami hikimar, suna maganan kuɗi kuɗi, ban sami hikimar da zan iya faɗa musu ba. Da a ce budget ake basu duk shekara, a ce ga budget ɗinku naira biliyan 1 ko miliyan 100 ko 500, ku je ku yi aikin da suke yi yanzu ba ko kobo, wallahi da bai yiwu. Da in wani ya taso daga wata hanya, mai ya ƙare masa a mota, zai tsaya nan ya ce sai an turo kuɗin mai zai ƙara so ya zo taro. In ya zo taro ba a bashi hotel ba, zai ce ba zai zauna ba, saboda ai akwai budget ɗin wannan abin. Idan amma da yake daga jikinsu suke yi, da ransu da himmansu, sai abin na yuyuwa. Amma duk abin da ka fara tunanin kuɗi kuɗi kuɗi, to ba dole ya tafi ba. Don haka wannan zaurukan mu ba abin da muke nufi su tara kuɗi su gina kaza su gina kaza, duk ba abin da muke nufi ba kenan. Ai abin da ma yake haƙƙinsu a hannun gwamnati da sauran mu'assasat, shi kaɗai ya iso gare su ba ƙaramin abu ba ne. In kana da irin waɗannan jagororin, za su iya jawo wa unguwan ci gaba ba kaɗan ba. Ba su buƙatan sai sun tara kuɗi daga aljihunsu sun yi. In an kai kuma sun kai lokacin da ko suna da halin da za su iya wannan, Allah ya saka da alkhairi, ya yi albarka. Da haka dai lallai maganan zaurukan nan za mu ci gaba da tisa shi, kuma za mu ci gaba da aiki, ba wai kawai magana ba. Za mu ci gaba da aiki tare in Allah ya yarda domin ganin tabbatansa. Kamar yadda na ce yanzu Alhaji Muhammad ya yi maganar samar da daftari da sauransu ko draft. In Allah ya yarda, kamar yadda na ce, an riga ma an fara wannan aikin, kuma da mun tashi taro zan tura masa, kuma ina roƙon ya shiga gaba cikin tabbatar da an zauna an yi kaman zaman bita na wannan draft ɗin, ya zama ya ake cewa working document, abin da za a iya aiki a kansa. Sannan daga nan kuma a gaya za a yi a aiwatar da shi a mabambantan wurare. Wannan layin ku ne. Yanzu kai ka yi aiki har ka kai matsayin director a civil service, ba abin da zai ɓuyan maka. Da yawa daga cikin ku haka ne, wasu permanent secretaries ne da sauransu, sun yi ritaya, suna da ilimi mai yawa. To irin ku ku ya kamata ku jagoranci wannan, ba ni da kawai daraba zaidun amran da farillan alola da sallah na iya ba. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Akara kula, ita tambayar da nake faman faɗa, ga ana maganan batun riba, to wani ne ya tambaye ni ɗazun nan, ce an tattara, akwai bankun account ɗinsa da yawa suna tattara kuɗin riba a account ɗinsa. To da ya zo kwanakin nan ya ji labarin ana iya amfani da kuɗin riba don wani wata hanya ko da ba ta addini ba, yin taimakon wani wasu gajiyayyu da sauransu. To akwai taimako da yawa wasu mutane da yawa, kuɗaɗen da ya tura a wannan watan. Sai ce to ya canza niyansa, dama ya taimake su ne kawai.
Wannan maganar banza ne.
Sai ce shi duk kuɗaɗen riban ya mai da shi kamar ya ba su.
Maganar banza ce. Ya yi haƙuri da Allah, yanzu kuɗin riba ne zai ware ya wancan.
A dama kuɗaɗen ya riga.
Ai kuɗin shi ne ya riga ya bayar. Ya bayar da kuɗinsa.
Na'am.
Kana da kuɗi da na riba da ba na riba ba.
Na'am.
Sai ka ɗauki, kana da 1 billion a account.
Na'am.
Sai ka ɗauki miliyan 100 sai kai hidiman rayuwa da shi, ka ba wannan, kai hidiman addini, kai abubuwa. Bayan nan sai ka sami fatawa cewa kuɗin riba za ka iya ware shi ka bayar a asibiti, drainage, man diesel ɗin gidan marayu da sauransu. Sai ka ce to kuɗaɗen can da na bayar, a cikin kuɗinka kuma ka lissafa miliyan 50 na riba ne.
Na'am.
Sai ka ce kuɗaɗen can da na bayar na canza niyya, ya koma cikin miliyan 100 can, an cire miliyan 50 na covering wannan. Su kuma 900 na suna account. Wannan maganar banza ce.
To, sai ya sake fasali.
Ai kawai yanzu zai kwashe kuɗin riban nan daga cikin kuɗinsa, wancan niyyar ba za ta canju ba. Yawwa. Ka gaya masa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum.
Ya ce kuma zai yadda, to mun gode wa Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Malam, kamar maganar da kai cewa idan mutum bai jin Larabci bai shiga sahun malamai ba. To yanzu duk wanda bai jin Larabci ba za a kira shi malami kenan ba?
Na'am?
Wanda bai jin Larabci bai shi
أشهد أن لا.
أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ya ce wai na ce wanda baya jin Larabci ba zai zama malami ba. To wanda yake jin Larabci ya zama malami kenan? Haba akramakallah. Ai ka sami khalt ne tsakanin sharaɗi da hukunci. Akwai bambanci. In na ce wanda bai ci JAMB ba, ba zai shiga jami'a ba. Shin mafhumul mukhalafansa yana nufin wanda ya ci JAMB ya shiga jami'a kenan? A'a, ya zama qualified dan ya shiga jami'a. Amma baya nufin akasi shi kuma ya zama abin. Wanda baya tafiya ba zai kasru ba. Wanda baya tafiya ba zai kasru ba. Shikenan da mutum ya fara tafiya ya zama yana kasru kenan? A'a, ya zama ya cika sharaɗin yin kasru. Amma baya nufin da ka kama tafiya shikenan ka fara sallan kasru, sunanka mai sallan kasru. Koko wanda bai da 5 credits ba zai shiga jami'a ba. In ka sami 5 credit shikenan kana jami'a? A'a, in ka sami 5 credit ka zama mu'ahhal. Mu'ahhal wato ka zama kana da qualification ɗin shiga jami'a, amma baya nufin ka zama ɗan jami'a. Ina fata an fahimta. Wannan maganan kasur ɗin ya tuna min wani abu, kuma ina roƙon a yi haƙuri in yi wannan bayanin don wasu sun roƙe ni. Duk da na shayi, amma dai sun ƙara roƙo na kan in yi, kuma muhimmi ne. Wannan matsalan tana buƙatar natsuwa a fahimce ta. Kuma duk wanda ya maka fatawa da saɓanin wannan to ba malami ba ne. Masu haɗa sallah a cikin jirgin ƙasa magriba da isha'i, isha'in su bata yi ba. A hanyar Kaduna da Abuja. Masu haɗa sallan magriba da isha a cikin jirgin sama, isha'in su bata yi ba. Kun fahimce ni? Da yawa, da yawa suna fahimtar wannan matsalan a babin haɗa sallah ne. Ita kuma matsalar ba matsalar babin haɗa sallah ba ne, matsalar lalura ne. Lalura. Ina fatan mun fahimta, lalura ita take sa abin hawa na tafiya, kana tsoron fitan lokaci, sai ka kalli duk inda ka yi ijtihadin kallon alƙibla, sai ka kalli duk inda ya samu ya yuyu ka yi sallah, ko da baka kallon alƙibla, ko da baka dawwama cikin kallon alƙibla daga fara sallah zuwa idar da sallah ba. Saboda lalura, muhimmancin lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To saboda wannan muhimmancin tsoron fitan lokacin, to in kaga lokacin zai fita, to sai kai wannan sallah. Ina fatan mun fahimta. Da yawa daga malamai, da malaman Malikiya ba su yadda ba, to amma da yawa daga malaman Malikiya ma yanzu na zamani su ma sun yadda da wannan fatawan. So ba matsalan haɗa sallah ba ne. Inda jirgin ku zai taso daga Kaduna, ana zuwa Jere sai ya tsaya minti 15 yana tsaye. Ku ji wannan magana, minti 15, ƙarfe 6:40 yana tsaye. In kuka haɗa sallah, sallar ku tayi. Ina fatan mun fahimta. Kuka nemi alƙibla, kuka sami alƙibla, kuka haɗa sallah, sallar ku 100% ta yi. Kuka yi magriba raka'a uku, kuka yi isha'i raka'a biyu, 100% ta yi. Ba malamin da ya ce ba ta yi ba a duniya, ko ɗaya, ijma'an. Amma tana cikin tafiya jirgin, to ba za ka yi sallah ba sai inda lalura. Ina fatan mun gane, dan me ba za ka yi sallah ba sai inda lalura? Saboda ba za ka iya samun alƙibla ba, kuma ba za ka iya dawwama a alƙibla ba.
Su kuma biyun nan sharaɗi ne na sallah, sallar farilla. To don haka ita kuma lalura ba a sauka a kanta sai idan wato tana tashi duk lokacin da ba bukatanta, shine tuqaddaru bi qadri haɗin nan. Sai ya zama magriba ta yi, kuna cikin jirgi, za ku yi sallah. To a nan sai kuna tsoron kanku saukan muhtarin magriba ya fita, to sai ku yi magriba. Idan kuka sauka, ai lokacin muhtarin isha'i ya shiga. Don haka ita isha ba ta da laluran a yi ta ba a kallon alƙibla. Ina fatan mun fahimci wannan hukuncin. Ba ta da wancan laluran na magriba cewa kana tsoron fitan lokaci yasa ka yi magriba duk da baka kallon alƙibla. Ita ba ta da wannan laluran a lokacin, don muhtarin nata ma bai shiga ba ma, balle kana tsoron fitan shi sai ka haɗa sallah, sai ka yi ta. Don haka wajibinka ka jira lokacin ta fita. Da a ce ba Abuja za ku zo ba, Legas za ku. Jirgin ku ya taso da Kaduna, ba zai tsaya ko ina ba sai Legas, kuma ba zai isa Legas ba sai ƙarfe 2 dare ko 3 dare. In ka haɗa sallan magriba da isha, jirgi na tafiya, sallan ka tayi. Ina fatan mun fahimta. Jirgin ku ya taso daga Kaduna ƙarfe 5, ba zai isa Lagos ba sai ƙarfe 3 dare. Sai ƙarfe 6:30 magriba ta shiga, sai kuka tashi kuka yi sallan magriba da isha kuka haɗa, 100% yayi. Ina fatan mun fahimta. A wajen jamhurin malamai, wanda zaka iya cewa ma shine kauli yanzu a wannan zamanin da kusan babu saɓani a kansa, sallar ku ta yi. Don mene? Don ba za ka sauka ka sami sharaɗin sallan isha'in ba har muhtarin ta ya fita. Duk da wani zai ce maka ka jira har lokacin ka ji tsoron fitan muhtarin tukuna sannan kai, amma dai duka wannan maganar bai taso ba. In ka haɗa sallah a wannan lokacin, sallar ka ta yi. Amma idan za ka sauko cikin muhtarin isha'i, za ka iso ka sauka a ƙasa, ka kalli alƙibla kai sallah, to lalurar da za ta sa kai sallar isha a jirgi ba da haka ba za ka yi. To amma jahilci da ƙarancin fahimtar addini sai ya sa mutane kawai sun san hukuncin jam'i da ƙasru, sai in ka zo ka ce musu a'a, kar ku yi ƙasran wa jam'an, sai su ɗauka karatunka ne bai kai ba, ko baka yadda ne a yi jam'i akan tafiya ba. Wani malami ne ya ce ba za a yi jam'i cikin tafiya? Babu shi. Ko malaman Malikiyya sun yadda idza jadda fi sairi ya haɗa jam'i, ko kawai sun ce dai idan mutum ya sauka ne, suka ce a lokaci ko ba zai tashi ba sai bayan fitar lokaci ko makamancin wannan, shine ba zai jam'i ba. Nan ne ake da saɓani. Amma ai jam'i ana cikin tafiya ijma'i ne, ijma'an ne, in kana cikin tafiya za ka iya haɗa sallah, babu saɓani cikin wannan. To amma in jirgi na tafiya ba za ka iya samun alƙibla ba, to ba za ka yi sallah ba sai da lalura. To idan laluran magriba na tsoron fitan lokacin ta ya same ka, za ka yi sallar magriba a lokacin. Amma in za ka sauka a jirgi ƙarfe 7 ko 8 a muhtarin isha'i, to ba za ka isha ba ita, za ka jira in ka sauka sai ka isha'i. Duk maganar ɗaya ce, ana nufin dai kana tafiya a wani abu da yana tafiya ba za ka iya samun alƙibla kuma ka dawwama alƙibla ba. Idan da in ka sami alƙiblan za ka iya dawwama. Yanzu wanda suke tafiya a jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja, ko da yaushe in ka lura za ka san inda suke kallo dai. Kana sauka a tasha, kana sauka a tashan jirgin ƙasan Kubwa, ka duba ga ina ne alƙibla, za ka ga bayan inda ka fito ne alƙibla a nan wajen. Ban san ko an fahimta ba. Inda jirgin ya baro nan ne alƙibla. Ma'ana ba dole alƙibla suka kalla ba, suka yi wannan sallan a halin lalura. To inda da lalura ba komai, za a iya wannan sallan. Kuma abin da zai ƙara tabbatar maka da haka, ina yawan faɗa wa mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sallan farilla akan abin hawa ba, duk da yana nafila. Zai yi ta nafila, amma da an ce lokacin farilla yayi zai sauka daga abin hawa yayi sallan farilla a ƙasa. Wannan yasa malamai suka ce fuskantar alƙibla lokacin da za a fara sallah da dawwama akan alƙibla a cikin sallah farilla ne ga wanda yake sallan farilla, sharaɗi ne. Fi'lan ma'a zikri wal qudra, Ko idza zakara wa qadara, ko ba haka ba? To dan haka dai ala kulli halin, wato yin wannan sallan ka haɗa su a lokacin da isha bata zama lalura ba, to kayi sallan lalura. Kwatankwacinku, walillahi almasalul a'la, mai jin yunwa da yunwa zai kashe shi, da abokinsa da ya ci abinci ya ƙoshi baya cikin tsoron yunwa, sai a kawo wani abu da bai halatta wa, ba zan ba da misali saboda sallah ake misali, ba zan ba da misali, ba zan ambaci misalin ba, amma sai a kawo wani abinci da bai halatta a ci ba, sai mai jin yunwa ya ci, ya gayyaci wancan ya taya shi ci, saboda ita isha'i sharaɗinta ta zama lalura bai hau kanka ba. Ita wannan kayi ta don lalura ne. Ina fatan mun fahimta. Da Allah wannan ka'idan mu gane shi. Idan kuma da wanda bai gane ba, to a bi ni bashi ran Asabar sai ya tattauna da ni, ya ce akramaka Allah, ban yadda da kai ba a maganan nan, sai ya bayani, sai ya yi bayani. Amma ina so in gaya maku wannan ba matsalan saɓani tsakanin malamai ba. Duk wanda ya maka fatawa ba wannan ba, to bai tasawurin matsalar ba, bai gane matsalan a fuskanta ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. جزاك الله خيرا.